Da haka mu bari bayan za a gaisa ba. Har sai, wallahi Allah, har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da na gani kafin na ɗora.
Malami.
Kwarai kuwa.
Ka ji abin da malam
Wani Allah ba, ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan fita. Da na shigo kuma na yi sallama.
Malam Usman, kai Idan mutanen da suke da yawa, kana ji Malam Usman, kai haƙuri.
Kana ji malam? Da haka matsalar nan babbar matsala ce da ta shafi imani da rashin sa.
Mutane da suke kallon ku a cikin wannan
Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rungumi juna. In an fahimta.
Ba runguma muka ce ba, gaisawa za ku, saboda masu sauraron ku.
Ai mun uzuri, ai mun afuwa.
In mun kula a nan akan
In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Wato Malam Ali, ka fahimci abin da ke nufi? Suna da mabiya da yawa.
Wannan in an je ƙarshen matsalar da bayanan da suke kunshe da ita
Kowa a cikin su zai tsammanin rigima ce ko wani abu a tsakaninsu.
Babban lamari.
Amma yanzu kowa ya yi magana.
A yanzu tunda an bujuro da bayanai, to maganar gaisuwa ma babu
sallama. To su gaisa mana. Kowa a cikin su hidima yake so ya manzo Allah.
In aka ce hidima ce ga annabi Wallahi na rantsa da Allah, abin da nake faɗa shi ya dace da koyarwa Allah da ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A idan malam yana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana yana rubuta abin da muke kawo.
Wallahi tallahi.
Ina neman wani abu guda ɗaya.
Ya Ba rantsuwa ne ba.
Fahimta, fahimci. Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kai kake tsakanin musulunci.
Ba ni Ba ni Qur'ani malam.
Wai me
Qur'ani gashi abu akan kaza shi ya kwanta munaza.
Wallahi tallahi.
Me hikima zaman mu a nan gurin ne?
Wallahi tallahi ina zuwa. Ai hikima ta ne, hikima ta shiriyar al'umma.
Ba ku da hikima a nan gurin.
Idan an je gabar da za a rungumi juna, za a je.
To ya kamata lalle
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare. Mun kawo maka.
A ina?
Mun kawo
A ina ka kawo? Nuna. Nuna inda ka kawo. Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah. Da ka kai kake so
Ina so duk masu kyamara su dan katse. Eh, ba daidai ba.
Ba inda muka saba wa shari'a kana ce mana
Ina zuwa.
Hadisi ne da yake tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka mana a ina ya shirka, a ina ya nuna mana.
Abin da muke so da ku, ku ba kun yi magana, ina zuwa malam.
Da Allah aka rubuta tambaya ɗaya.
A ba zan
Ai abu ai ya tambaye ni.
Ba ba ni za ka tambaya ba.
Ya ce in nuna mar inda ya zama shirka.
Ka nuna mana inda
Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Zukhruf aya ta 14 ya ce waj'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Allah ya ce duk wanda suke wa Wallahi tallahi.
Ma'ana na rubuta abin da muke kawo. Ina neman wani abu guda ɗaya.
Ya Ba rantsuwa ne ba.
Fahimta, fahimci. Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kai kake tsakanin musulunci.
Ba ni Ba ni Qur'ani malam.
Wai me
Qur'ani gashi abu akan kaza shi ya kwanta munaza.
Wallahi tallahi.
Me hikima zaman mu a nan gurin ne?
Wallahi tallahi ina zuwa. Ai hikima ta ne, hikima ta shiriyar al'umma.
Ba ku da hikima a nan gurin.
Idan an je gabar da za a rungumi juna, za a je.
To ya kamata lalle
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare. Mun kawo maka.
A ina?
Mun kawo
A ina ka kawo? Nuna. Nuna inda ka kawo. Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah. Da ka kai kake so
Ina so duk masu kyamara su dan katse. Eh, ba daidai ba ne ba.
Ba inda muka saba wa shari'a kana ce mana
Hadisi ne da yake tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka nuna mana a ina ya shirka, a ina ya nuna mana.
Abin da muke so da
Haka kasai ba ɗaya. Wa min salis na uku aljanna wan nar da haske ɗaya. Sai ɗaya ƙara rabuwa. Sun makasama juz'ur rabi arba'ati ajza'i, sai aka yi raba wannan shi ma gida huɗu. Fa khalaqa min al-awwali nur al-absar ko nur absar al-mu'minin, hasken maganan mu'mini. Wa min as-sani, juz'i na biyu da aka raba shi ma sai aka yi mai, sai aka yi nur qulubihim, hasken zukatan mu'mini. Wa huwa ma'rifatun billah, shine sanin Allah, ilimin sanin Allah. Wa min as-salis, sai aka daga na uku kuma sai aka yi nurul alsinati, hasken da suke cikin harasa. Nur alsinatihim zati an yi rubutun kamar da daidai ba, nur alsinatihim, hasken harasan mu'mini. Wa huwa tauhid, shine abin da suke faɗa na tauhidi, kada ta Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisi na farko da aka fara faɗa shi, shine ma'ana hadisin yadda yake. To abin da zai rikita da ke cikin wannan hadisi
Ta Imamu Suyuti. Sannan za mu koma gun Kastalani, wanda ya rasu a shekara ta 923.
Marubuci ne, an san shi, malaman hadisi sun san shi, ya yi ishara da wannan hadisin. Sannan za mu koma wajen hadisi da ba zan tsaya yi magana a kan shi ba saboda yanayi na wato lokaci, kan cin da lokaci na. Akwai Imam na Ajluni, ya kawo hadisin, shi kuma ya yi wafati a shekara ta 1162. Ajluni duka malaman hadisi sun san shi a ɓangaren da'afawa ko sahawa. Malam Ajluni, wanda a da ma ya kawo wannan hadisi, shi ake akwai littafin Kashful Khafa, ya kawo shi a cikin Kashful Khafa. Shi kuma wannan littafin Kashful Khafa, Imam al-Ajluni ya yi rubutu ne akan tattaro hadisai waɗanda suke sahihai da da'ifai da waɗanda suke wato maudu'ai. Ya kawo hadisin da isnadin wato abinda wanda na fara yin magana a kansa shine Musannaf nawa na Abdulrazak. Ya kuma jingina isnadin, ko in ce ya jingina hadisin da Abdulrazak, shi Ajluni. Ina ƙara jaddadawa, Ajluni malami ne na hadisi, malami ne na sahahawa da da'afawa. Ya kawo hadisin kuma bai ce hadisin da'ifi bane, bai ce maudu'i bane, bai ce kuma me a munkari bane ba, kamar yadda malam Imam na Suyuti ya faɗa. Da haka wannan kenan. Wannan su ne malaman da a yanzu zan kakkawo malam, kamar yadda ya ce babu wani malami ko kuma babu wannan hadisin a cikin sauran littattafai na a'imma da suka gabata. Yanzu to na kawo masa su, ina so malam ya gaya mana shin ta ya aka yi da ya ce babu su, kuma a cikin waɗannan littattafan aka samu hadisi wanda dukansu da suka kawo, in magana ne ta rauni, eh sun yi magana akan rauni, amma babu tsakanin da Imam nal Ajluni da shi Bai da na kawo, ba wanda ya ce hadisi ne maudu'i. Mutum ɗaya ne da ka kawo kan Imam na Suyudi, shine ka ce kamar yadda ka faɗa, wanda alhamdulillah ma a yanzu ga muna da Alhawi lil Fatawi, muna da shi, za mu iya tabbatar da abin da malam ya faɗa daga abin da ya zai kafa mana hujja da shi, ga Hawi lil Fatawi. Da haka ni ma wancan insha Allah, kamar yadda na kawo Dalailin Nubuwa, ko na kawo na littafi na Kastalani, ko na kawo na ainihin afuwa yake da suna na ba musamman ba, shi da abu na farko da na fara kawo. Na kawo magana ta malami wanda yake shi ne na uku da na fara yin magana a kansa, a afuwa na huɗu Kastalani. Sannan na kawo shi magana ta huɗu ta Ajiluni, da na ce shi malamin hadisi ne, shi ma bai ce hadisi ne maudu'i ba, kuma malami ne mai da'afawa da saha. Da haka da wannan nake bayyana wa Malam Usman cewa wannan hadisi samamme ne, kuma duk littattafan da na ambata masa suna nan, za a iya zuwa a duba idan da akwai su, in babu za a iya tabbatarwa. Kaga maganar a ce babu hadisi, yanzu idan ƙarya ne musu, kamar yadda ya ce duk a littattafan malamai babu wannan hadisin, to na faɗi malamai aƙalla guda huɗu ko uku duka, kuma na faɗi littattafansu wanda za a shi Malam Usman zai iya zuwa ya duba don ya tabbatar akwai ko babu. An fahimci wannan magana? Wannan shine abin da yake ƙasa. Lokaci yayi.
To alhamdulillah, mun ji bayanai daga ɗan uwa Malam Tajul Izzi, inda yake bayyana mana cewa wannan Malam Shehi, za mu baka dama. Kaji Malam Usman ya ce wannan hadisi fa babu shi, kuma duka malaman musulunci sun rushe shi, babu wani asali a kansa. Za mu ji kai kuma minti 10 ka, me za ka ce?
To bismillah, astaghfirullah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar wannan zama saboda tabbatar da hadisi ko babu shi. A ba zan tsaya karanta hadisi ba, kamar yadda Malam Usman ya riga ya karanta shi, ya wadatu saboda amfani da lokaci. Kuma ba zan fara kai hari zuwa ga duk da ya ce zai dawo kan wata nukuta min nuri, ina fatan ya dawo insha Allah, in ya da sai mu koma magana. A shi wannan hadisi, kamar yadda Malam Usman ya fara ɗauko shi a cikin Faidul Ahmadi, ba kamar yadda faɗa ba asali ba ne, tabbas ba asali ba ne ba. Shi Ibrahim ne zai yi rubutu game da abin da ya shafi sira ta haihuwar Annabi, sai ya ɗauko hadisin daga littattafai na magabata. Da na ce daga littattafai na magabata, idan aka ce babu abu, to.
To ba yanda za a yi a ce an je wani waje an ɗauko shi.
Su za ka riƙa.
Yawwa, idan aka ce babu abu, to babu wanda za a ce je ka ka ɗauko min abu kaza, ko kuma shi Shehu Ibrahim da ya ɗauko, tunda ya fara yin amfani da Faidul Ahmadi, sai mu tafi ta can ɗin. Shehu Ibrahim da ya ɗauko, duk da bai bayyana cewa a ina ya ɗauko wannan hadisin ba, insha Allah za mu tafi zuwa ga shi wannan hadisin, mu ji shi hadisin wai daga wa ma ya fara zuwa. Alhamdulillah, shi wannan hadisi na Jabir, duk wanda ya kawo an same shi, kuma malamai da dama na addini wanda suke suka ne a ɓangaren hadisi sun kafa hujja da shi kuma sun kawo shi a cikin littattafansu. Zan fara da wato babban malami masani na hadisi wanda kaf malaman ilimi sun san shi, musamman na ɓangaren ilimin hadis, kuma kamar yadda aka sani Imam Bukhari da Muslim ma suna yin ruwaya daga maganganunsa, shine al-Imam Abdulrazak As-San'ani, wanda rasuwarsa shekara 211 ne bayan hijira. Shine ya kawo wannan hadisi a cikin musannafin shi. Imam Abdulrazak As-San'ani ya kawo wannan hadisi da wannan lafazi kuma da sanadinsa ya kawo shi. Na farko kenan, kamar yadda Malam Usman ya ce babu shi ko, to Malam Abdulrazak As-San'ani ya kawo shi a cikin littafinsa Musannaf, kamar yadda alhamdulillah muna tare da malam ya san me ake nufi da musannaf ko littafi ne na hadisi. Akwai maratibu, akwai littattafai da ana samu wannan a ce masa musannafi ko musnadi ko sahihi, kamar irin Sahihi Muslim ko Sahihi Bukhari. Akwai musnad na Imam Ahmad, musannaf na shika wato gashi shi na wato Abdulrazak kenan da nake magana akai. Da haka Abdulrazak yana da musannaf, kuma wannan hadisin daga shi ne aka samu shi. Yanzu kuma zan tafi ga malaman da duka suka ambata, don ba zan ɗauki Shehu Ibrahim ba kamar da ya faɗa ba asali ba ne. Zan tafi waɗanda suka gabaci Shehu Ibrahim wanda sun ɗauko wannan hadisin sun yi magana a kai. Na farko na fara kawo malami wanda a cikin musannafin shi aka samar da wannan hadisi da isnadin shi, shine Abdulrazak As-San'ani a cikin musannafi na shi wanda yake mafkudi. Na biyu akwai Imamul Baihaqi, ya mutu a yayi wafati a shekara ta 458. Ya kawo shi a cikin littafinsa Dala'ilin Nubuwa, inda ya bayani mai tsawo akan hadisin kuma ya gaba, wanda in mun zo za a buɗe abin da ya shafi magana akan hadisi, sai mu tattauna akan abin da su suka magana ɗin. Sai wanda malam ya kawo shine Imam na Suyuɗi, ya rasu a hijira ta 911. Amma kafin mai gaba, ina so a nan in fara haska wa Malam Usman wata ƙa'ida ta malaman hadisi. Shi malamin hadisi, mako ce malaman hadisi musamman ɓangaren jarhi da ta'adili ko sahahawa ko da'afawa, akwai malaman da su malaman hadisi suka ce idan suka yi magana akan hadisi, to ko hadisi yana da isnadi ko bai da isnadi, wannan hadisin za a tashe shi. Misali kamar irin Imam Bukhari, Imam Muslim, bin Hajar al-Asqalani, Imam na Ahmad bin Hanbal. Waɗannan malaman idan suka da'afa hadisi ko suka sahaha hadisi, to wannan hadisin ingantacce ne, in kuma da'afa shi suka yi, to mai rauni ne. Da haka idan suka zo suka kawo hadisi, wani na ƙasansu ya zo ya saba musu, to a nan ana aiwatar da tarjihi ne, wanda in mala ya san ka'idar abin da ake cewa tarjihi a cikin
Kaga ya ƙara maimaita mawdu'i a bigire, sai ce wala asala lahu fi shay'in min kutubi sunna. Yace ba shi da asali kaf a cikin littattafan sunna. Kuma aka ce littattafan sunna, za ka yi cewa kutubu sitta gaba ɗaya, littattafan nan gaba ɗaya babu wani hadisi a ciki. Littattafan da musulmai suka ɗauka a matsayin bayan Qur'ani su ake sawa a gaba, da aka ba shi da asali. Wannan ya zo cikin Hawaii Fatawi a mujalladi na 1, shafi na 325. Shi kuma Gumari cewa yi nur alsinatihim zati an yi rubutun kamar bai daidai ba, nur alsinatihim, hasken harasan mu'minai.
Wa huwa tauhid, shine abin da suke faɗa na tauhidi kada ta Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisi na farko da aka fara faɗa ciki, shine ma'ana hadisin yanda yake. To, abin da zai rikita da ke cikin wannan hadisi, sai mu duba mu gani. Duk wanda yake cewa akwai hadisin nan, za ga da yawa, za ga a cikin sufaye. Na tabbata mai jayayya kan cewa eh, ya tabbata hadisin akwai shi, na san bai kai Suyuɗi ba, kuma bai kai Gumari ba, amma mai Gumari ya faɗa akan hadisin. Saboda zana maganar magabata ake ɗaukowa, ba magana ta za a ɗauka ko ta. To ba ni na fara rubuce shi ba, wanda ya fara rubucewa Imamu Suyuti. Imamu Suyuti cewa yi وقال Imam Suyuti fil Hawi fil Fatawi, a cikin littafin Sahawi fil Fatawi, sai ce laisa lahu isnadun yu'tamadu alayh. Wannan hadisin kaf kwata kwata ba shi da isnadi da za a iya dogaro ma a tabbata a ce akwai hadisi. Haka wannan shi nuna babu shi. Suyuɗi ya yi gaskiya, Suyuɗi ya yi gaskiya, dan hadisi da rakaka irin wannan baya tabbata a ce magana annabi ce. Duk magana da kake ta da rakaka, wallahi ba ta manzo Allah ba ce. Magana rakaka ma ba ni ya faɗa ba, magabata ne suka faɗa. A sai ƙara cewa wa huwa hadisun mawdu'un. Suyuɗi kenan. Na ga magana ta mata zo ƙarshe tuna abokin mujadala sufi ne, amma ga shugaban sufaye can tun kan Shehu Tijjani, Suyuɗi ya riga zuwa, ya ce hadisun mawdu'un. Kuma shi Suyuɗi ɗin nan mujtahid, ya kai matsayin mujtahidi, ya ce hadisi ne mawdu'i, ma'ana tatsuniya ne, ƙarya ne, babu shi, ƙage ne. Wannan magana Suyuɗi ne. Ya ƙara wata magana a kai, kaga magana biyu ko? Ya ce laisa lahu isnadun yu'tamadu bihi, ya ce wa huwa hadisun mawdu'un, biyu duka a cikin Hawi. Sai ce fal jumlatu hadis, fal jumlatu.
Tacce ba ne, saboda ya saba Qur'ani, kuma shi kansa Ajiluni da malam ya bayani akai ya saba. So za mu je wajen Malam Shehi, kai ma kana da minti 5 da ya rage maka.
Rage waye?
Eh.
Salamu alaikum. Gaskiya an samu saɓani. Malam ya yi wa ya ce Ajiluni ya ce ƙarya yake yi, ko kamar Ajiluni bai ce in kai wannan hadisi na ƙarya ba, amma ba wannan magana ma nake so na kalla ba. Abin da nake so na kalla, ya yi wata magana ta ce ya kawo sura cikin Suratul Alam. Allah subhanahu wataala ya ce ya yi halitta, kalaqahu min ma'in dafiq yakhruju min bayna sulbi wat tara'ib. Wato idan ya faɗi wannan maganar, kamar yana ruguje ayoyi ne da yawa waɗanda suka yi ishara na Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kafin ya yi halitta sai da ya fara creation na wasu abubuwa, kamar a ce sama da ƙasa ko da mala'iku da hasken da shi Malam Usman kullum yake ƙoƙarin korewa cewa Allah subhanahu wata'ala bai halicci hasken annabi da farko ba. Aya duk da ba ma sai na buɗe wani maraji a nan ba. Ayar da zan fara kalla a nan shine Allah da yake magana wa akhadna misaqan nabiyina. Idan muka ɗauke ta da farta wa mala'ika ya ɗebo mai ƙasar, ya sarrafa ƙasar, sannan ya yi annabi Adamu, sannan bayan ya yi annabi Adamu ya halicciwa Hawwa'u daga jikin annabi Adamu. Duka wannan yana ishara ne zuwa kafin wannan jikin na a yi halitta ta jiki wannan, to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan wannan yana magana cewa duka abin da zai zama ya tabbatacce korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan kenan. Yana so ya ruguje nisa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi? Sai bayan ya an halicce su, an haife su, sannan aka tara annabawan, aka nemi ne a yi alkawari da su, wanda duka ba wannan ba. Lokacin da Akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba'a, ko in ce mushahada, na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halitta halitta, bayan ya halicce ta kuma ya kawo Annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugaban su. Sannan bayan nan, bayan ya halitta Annabi Adam, akwai wani hadisin ma daban da Annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina, ko kuma a shine al-khalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. In aka ce halitta ta farko, abin da Allah ya fara halitta. Sannan kuma lizalik akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa Annabi ya faɗa cewa ana awwalin fil khalqi wa akhirun min fil ba'si. Ni ne farkon abin da Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abin da aka halitta.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Mahmud, ka samu
Malam, mintuna ka sun shiga kai ma to ka tsaya. To alhamdulillah, yan uwa, mun ji kowanne ɗarafi daga ɓangaren su.
Bayan wannan.
Ɓangaren wanda yake korewa da ɗan uwa shi ma da yake tabbatarwa. Ni gaskiya na biyu za mu je ga ɗan uwa sai Malam Usman.
Alhamdulillah.
Kana da minti 5 a yanzu da za ka yi ɗauraya akan abubuwan da ya faɗa.
To, alhamdulillah. Wato duba ga abin da take kawo ya taimaka mu. Abin da ce babu shi, in ana maganar hadisi akwai kutubu sitta, in baka same shi nan ba to babu shi. Kutubu hadisan da aka yadda da su a cikin musulunci. Wani ya yi wata magana, asalin maganar nan Ibn al-Arabi ne ya fara faɗarta. Shi wani hadisi Ibn al-Arabi al-Hatimi shi ya fara faɗar wannan magana. Kuma shi Ibn al-Arabi wato jazman duniya ta yi masa shaida da cewa shi mushriki ne. Da abin da yake faɗa cikin wato Jawahirul Ma'ani, yana cewa alkaunu ba alkaunu kullu huwa Allah ba, inna ma'ashara al-arifuna nara kullu shay'in huwa Allah. Wannan mutum ne bai kira hadisi, shi ya fara maganarsa. Sannan sai aka zo kansu wayannan malaman duk wanda ya kawo ba siƙa ba ne wanda ake dogaro da maganarsa. Ajiluni ne ya kawo, da ya karanta Ajiluni ba zai taɓa magana akan Ajiluni ɗin ba. Ajiluni na cikin mutanen da suka ƙaryata hadisi. Duba lambar hadisi ko a ce wani ya taɓa magana akan kaza ba shi ne hujja ba. Yana da ka ɗauki littafin karanta Ajiluni, in ka fashi aka to yanzu ka ci amana Ajiluni, saboda shi korewa ya ƙare, ya ce laisa lahu aslun, laisa lahu aslun. Kamar yadda aka ce hadisi laisa lahu aslun, to babu shi a cikin kutubu sitta. Amma ina so ga shi a zaune, in akwai inda yake a kutubu sitta to ya nuna mana wajen. Na ce babu shi a kutubu sitta. Sannan wannan hadisin abin da isa bai karɓu ba wajen manyan malaman addini, maganganu ne na Allah subhanahu wataala suka ruguje hadisin baki ɗaya. Saboda duk hadisi baya, hadisi da ya inganta baya karo da Alkur'ani. Idan ka ga hadisi, kam ina malamai suka ce idza ra'aita al-hadisa yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul wa yunaqidu al-usul fa alam annahu mawdu'un. Wannan sharadi ne na ilam malaman musallahu. Suka ce idan ka ga hadisi yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul, in ka ga hadisi yana rikitar da asalin masu ilimi kuma ina rikita, ina karyata Alkur'ani, fa alam, ya kai dan uwa, ka sani annahu mawdu'un, wannan ƙarya ne. Ga dalilin zai zama ƙarya. Suratul, wato suratul Alaq, shi hadisin yana cewa an halicci mutane da haske, juz'in mutum ko aljan ake da haske. Suratul Alaq sai Allah ya ƙaryata haka, ba annabi baya magana, Allah ya ƙaryata shi. Inda gane hadisi hadisi ne, kaga yana daidai da abin da ma'ana wani Alƙur'ani suna tafiya daidai, hadisi ya ƙarfafa aya, aya ta ƙarfafa hadisi. Amma idan aka yi magana aya, to duk abin da aya ta ruguje ba zai zama hadisi ba. Gashi nan kamar wannan magana, Ubangiji yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq. Allah ne ba ko ya ce Allah ya halicci mutum ne daga ruwa. Sai ce a cikin suratul Tariq sai Allah ya ƙara cewa bal yanzuru al insana mimma khuliq, sai ce khuliqa min ma'in dafi. Allah ya ƙara cewa ya halicci mutane da ruwa addafi, mai tuntukuɗa juna. To kaga wannan ayoyin sun tabbatar da abin da aka yi dan adam. Shi kuma wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayoyin. Wannan shine dalilin sa na kasancewa mawdu'i, ba a aiki da shi. Sannan maganar ajumi ne na faɗa, na ce ko da kai mai yabo ne ko To in kana magana da irin wannan hadisi na Jabir kana aiki da shi, ya ce kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi annabi ƙarya.
In ji shi
In ji Sagani, magana Sagani, wani magana Sagani. Sagani ce kai da kake yaban annabi da wannan baitin. Na to na nuna duniya cewa ni kaina na yi baitoci a kansa, amma da na yi karatu sai na fahimci ba daidai ba ne.
Lokaci.
Duk hadisin da ke warware aya, sauran minti 2, duk hadisin da ke warware ayoyin Allah ko ke warware maganganun annabi tabbatattu, to ba hadisi ba ne. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin Bukhari, ice kullukum min Adam, sai ce wa Adam min turabin, sai ce inna akramakum inda Allah atqakum. Wannan hadisin na Jabir da muka ce babu shi ya karanta wannan magana. Aljanu Allah ya ce ya yi su da wuta.
Afwa.
Shi kuma wannan hadisin yana cewa an yi aljanu da haske. Wannan ya sassaba wa Qur'ani. In kaga hadisi na saba Qur'ani, in ji malaman hadisi suka ce fa alam annahu mawdu, ƙarya ne. Da haka abin da ke cewa babu shi a cikin asali kaf shine a kutubu da babu. Idan akwai ka kawo wannan kutubu sutta ne wannan.
To alhamdulillah.
To kawo kutubu sutta.
To alhamdulillah. Mun ji dan uwa sai Malam Usman inda ya su kwana.